A gaba gaba na duba, ban gano kamar Allah ba. A yamma ma da na duba, babu kamar Rabbani. Kudu ma da na duba, babu kamar Allah sarki jalla. Ina majaifa fille, wai ko da mai zuwa dawa ga saƙo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba ko Yabon Gwani Ya Zama Dole. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu mun yi takakkiya, mun yi ƙafa da ƙafa, mun dira har garin Jalli, inda muke tare da shahararre, sananne, gogaggen maharbi, wanzami, mafarauci, ɗan tauri na Jalli Baban Shirwa, Kyankyaso Ɓata Miya, kamar yadda ake mai kirari. Cikin yardar Ubangiji, bayan karɓar kira da ƙorafe-ƙorafe da kira daga masoya da yawa na mu gayyato shi cikin wannan shiri mu shigo da shi, wannan hukuma ta gidan wannan TV tamu ta ɗauki mataki na tuntuɓarsa, kuma cikin yardar Ubangiji ya ba mu haɗin kai. Ga mu za mu kasance da shi a cikin wannan shiri da za mu kawo muku. Naku Shamsuddin Dashi zan kasance da ku a cikin wannan shiri na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba a yau tare da na Jalli Baban Shirwa, Kyankyaso Ɓata Miya kamar yadda ake faɗa. Barka da wannan lokaci.
Assalamu alaika wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka.
Na'am. Na Jalli Baban Shirwa.
Ga na Jalli Baban Shirwa, kyankyaso ɓata miya.
Na'am.
Yaro baya rena manya ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba, in bai mace ba zai lalace, a yau a yi gobe jibi yaro ya bari.
To, masu kallon mu da sauraron mu, daga ji, daga jin murya, daga gani, kun san cewa da gaske da na Jalli Baban Shirwa muke tare a cikin wannan shiri. Kuma insha Allahu Rabbi za mu shafe tsawon wannan lokaci da aka ɗiba wannan shiri tare da ni Shamsuddin Dashi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a koda yaushe. Na Jalli Baban Shirwa.
Allah ya taimake ka.
Al'umma ta duniya suna kallon ka a cikin wannan shiri. Ɗumbin masoya da 'yan uwa da abokan arziki suna tare da kai a cikin wannan shiri. Da me za ka fara wa al'umma, sallama ko gaisuwa ko barka da shan ruwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala malaikatikal muqarrabuna alladhina yusabbihuna al-laila wan nahara wa la yafturuna wa la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Allahumma ghfir li dhunubi wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghiran wa lil jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati wat tabi'i bainana wa bainahum bil khairati rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allah ya sa mu gama lafiya. Jama'a, assalamu alaikum. Bayan sallama irin ta addinin musulunci da ne ga 'yan uwa musulmi, wannan lokaci mai tarin albarka, na yi farin ciki, na yi murna da tare da ɗokina da komai, da kuma miƙa godiya ta ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Allah Ubangiji ya sake waiwayo mana da wani kuma sake tudun dafawa ɓangaren program a ainihin talabishin zuwa rediyo. Domin a can a baya zan miƙa ta'aziyyata da addu'ata ga Bardan Madakin Kano, Ali Garba Baban Ladi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya share masa duk wani takaicin lahira.
Amin.
Shine ɗigo masomin aiki a tare da ni, wanda muka yi program da gidajen talabishin da rediyoyi da dama na cikin na jihata da kuma jihar da ba tawa ba. Insha Allahu Rabbi. Sannan kuma na cika da godiya da farin ciki da zuwan waɗannan bayan Allah da suka zo suka ziyarce ni a cikin garin Jalli. Kuma na yanke ƙudiri na, ai, na yanke uzuri na, na ajiye, su ma suka yanke nasu uzurin suka ajiye domin ɗabbaka wannan sana'o'i namu na farauta da harbi da wanzanci da makamantansu. Na daga cikin abin da nake daɗa farin ciki da shi, wannan sana'a tamu ta farauta tana daɗa samun promotion, tana daɗa samun ɗaukaka, domin Gindinta ɗaya ne, amma tana da rassa da dama, rassan da kuma alhamdulillah rabbil alamin duk mai yin ta yake amfani da shi.
Na'am. Na'am.
Yana amfana da hi dubu bisa dubu. Kuma alhamdulillah na ji daɗin ziyartar ku wajena.
Na'am. Na Jalli Baban Shirwa.
Allah ya taimake ka.
Wannan shine karanka na farko da ka kasance a gidan wannan TV namu. Bayan tsawon lokaci da muka ɗauka muna gabatar da shirye-shirye, mun karɓi kira da yawa daga al'umma akan me zai hana ba za mu gayyato na Jalli ba. Wasu ma suna ganin ko ba mu san na Jalli ba ne, ko ba mu da hanyar da za mu samu na Jalli. To mu mun san komai na duniya lokaci ne, in Allah ya kawo lokacinsa za a yi shi. Yau gashi Allah ya kawo mu garin Jalli, mun zo mun tadda kai. Mafi yawan waɗanda suke kallon ka ko suka san ka, wataƙila sun datsi shirinka ne a hanya, sun ci karo da shi. To amma mu yau muna ɗauko abin daga tushe. So muke duniya ta san wane ne na Jalli, ina aka haifi na Jalli, ya rayuwar na Jalli ta taso. Wannan sana'a ta farauta gado ya ko haye, yana tafiya a hanya ɗauki sanda, ya ɗau takobi ya shiga, ko kuma gado ya tadda ita a cikin gida. Na Jalli ɗan boko ne ko ba ɗan boko ba ne, yana da sana'a ko bai da sana'a. So muke yau duniya ta san waye na Jalli daga tushe. In an ce na Jalli, wane ne na Jalli, me asalin sunan na Jalli, ina aka haifi na Jalli?
To alhamdulillah rabbil alamin, na ji daɗin wannan bayani naka. Kuma bayanin naka kamar yadda ka zo min da shi, menene kaza, ya akai kaza, wane ne kaza, ya akai kaza, mu tattare shi guri guda mu tare, ka riƙa ɗauko min shi da wari wari.
Na'am.
In za mu shekara zan baka amsa in Allah ya yarda.
Subhanallah. Da farko za mu so mu san waye na Jalli.
Ni ake kira Ibrahim na Jalli Baban Shirwa.
Na'am.
Ibrahim sunana ne ni da aka haife ni. Jalli kuma sunan mahaifata ne, inda aka haifi mahaifina da mahaifinsa da mahaifinsa shi ma.
Na'am.
Ana aka haifi mahaifiyata da mahaifinta da mahaifinta.
Kai ɗin asalin Jalli ne?
Eh, insha Allahu rabbi.
Na'am.
Ƙashin gadon bayan Jalli ne mu insha Allahu rabbi.
To an haife ka a wace shekara?
An haife ni a shekara lokacin da aka yi faɗan Marwa Mai Tatsi ne.
Na'am.
Ina da shekara daga lokacin da bayan kafin mulkin Shagari, kafin Shagari ya kama mulki.
Na'am.
To shugaban ƙasar da ya mulki wancan lokacin na farko, da shekara aka haife ni.
Na'am. Na Jalli Baban Shirwa.
Dan ba zan iya cewa tunda ban riƙe da shugabannin ƙasa ba, na dai san su.
Na'am.
Amma daga lokacin da Shagari ya mulke mulkensa na sani, tangaran na san wannan.
Na'am.
To shugabannin da suka mulki ƙasar kafin shi, to sana aka haife ni.
To.
Eh, ni lokacin Murtala aka haife ni.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
To na Jalli Baban Shirwa.
Allah ya taimake ka.
Ga ka maharbi, mafarauci, kuma ka ce kai wanzami ne.
Insha Allahu rabbi.
Waɗannan sana'o'i kana tafiya a duniya ka ji sha'awa ka ɗau sanda kamar yadda muka ɗauki aikin jarida ba gada muka yi ba, ko kuma gado kai ka bambanta da namu aikin?
Eh, shi gado jini yake bi.
Na'am.
Abu guda huɗu idan mutum yana tare da su har abada yana jin su a cikin zuciyarsa.
Na'am.
Na farko ana kiran gado, sarauta, farauta, maita.
Na'am.
Wayannan abun guda huɗu duk wanda ya gaje su yana jin su a cikin zuciyarsa. The first, idan gado jini yake bi, na gaji wanzanci.
Ta ina ka gaji wanzanci?
Ta inda na gaji wanzanci, ainihin tushen ƙahin gadon bayan wanzanci na Sajin Dawa ne ta ƙasar Dawakin Tofa.
Na'am.
Garin wani bawan Allah ana gaya masa ɗan tsohuwa da Ahmadu Makaho da Kundahe na mai kasau ɗan Awwa. Shi kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Su kuma su suka haifi kakar mahaifina.
Gaskiya ne wannan.
Su kuma sun yi sarautar aska ta wannan lokaci. Mahaifina ya gaya min an kai shi riƙo gidansu irin riƙon jika da kaka, ya girma a hannunsu.
Na'am.
Hasali Ahmadu Makaho shine sarkin aska Sajin Dawa na lokacin. Bayan Allah Ubangiji ya nufa girma kama idansa ya duhu, sai aka yi wa Kunda na mai kasau sarauta aska a Sajin Dawa ƙasar Dawakin Tofa.
Na'am.
Shi Kundahe na mai kasau yana sarkin aska, ɗan tsohuwa kuma yana galadimansa.
Gaskiya ne wannan.
Ita kuma iya su suka haife ta. Ita kuma iya ita ta haifi malam na gidanmu, shi kuma malam ya haifi mahaifina.
Na'am. Gaskiya ne wannan. Don haka gadon wanzanci asali ya samo.
Gadon wanzanci asali ya samu.
Na'am.
Kuma wanzanci da kake ganin sa wani bargo ne mai ɗumi, wata riga ce mai tsafta, kuma wata riga ce mai sutura.
Na'am.
Ta rufe sama, ta rufe ƙasa. In ka kuma tsaftatacciyar sana'a ce wanzanci.
Na'am.
Kuma sana'a cewa ta kafa ma kana abi kalilan yastagana, wanda duk ya haƙura da cikin kaɗan a cikin ta zai wadata.
Na'am.
Wanzanci abu ne wanda tunda Allah sa ka ɗauko hinaya da farkon ɗaukarsa da kai na ji daɗi. Wanzanci abu ne wanda idan a yanzu ɗin nan ba sai gobe ba, in dai mutum ya tsaftace shi To da taimakon Allah ta'ala ba zai sai dai ba wani ba dai a bashi ba.
Sana'ar wanzanci.
Sana'ar wanzanci. In dai kaga mutum yana wanzami yana maula, to ƙarya yake, ya saka cin amana a cikinta da son zuciyarsa da kuma san abin duniya da kuma wulaƙanta jama'a da wulaƙanta kansa.
Na'am.
Amma ya kiyaye da abu huɗu mu gani.
Na farko.
Ya tsarkake zuciyarsa, abin dan Allah yake yi.
Na'am.
Na biyu, ya haƙura da kaɗan idan an bashi ran da mai yawa ta zo ya karɓa ya godiya.
Gaskiya ne wannan.
Na uku, ya tsabtace kayan aikinsa tun daga kayan da zai riƙa taɓa mutane da su zuwa wanda zai zuba kayan a ciki.
Na'am. Na'am.
Zabira ce, asake ne, kayan tsaguwa ne, kayan fidda hakkin wuya ne, a'a kayan fidda anguriya ne, a'a tufafin jikinsa ne.
Na'am.
A gan fes ya kwatanta wa duniya kamar ba ma a'a shi fa shi ya ɗauki wannan abun al'adarsa, gadansa, sana'arsa, kuma bai ɗauke shi bai ma mai da shi shi a nan gurin zai ce sha ba, a'a ya ɗauke shi al'adarsa, gadansa, sana'arsa.
Don sana'arsa.
Haka ya ga yawa kariyar mutuncinsa, kuma shi ne bargonsa, shi ne hijabinsa, shi ne rigarsa ta rufa.
Yanda zai kare mutuncinsa haka zai kare. Na'am. Na'am. Sai na ƙarshe.
Idan Allah Ubangiji ya kawo masa zai ci a ciki ya ci, in ba zai ci ba daman Allah Ubangiji ya nufa haka ya gani a gidansa anai.
Na'am. Don haka babu dogon buri.
Babu dogon buri. Sai abu na ƙarshe, a cikin hakan ɗin mutum ya cire maguzanci daga ciki ya tsara addininsa.
Na'am. To, wani layin daban. Kai wa masu sauraron mu bayani fashin baƙi musamman wannan gaɓa ta ƙarshe.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ya maguzanci ya tsare addini.
Eh, alhamdulillah rabbil alamin. Ai musulmi musulmi aka sanya har abada.
Na'am.
Idan yayi wani abu wanda arne ne yake wannan abin, shi ma ya bi sahunsu.
To in na fahimta akwai wasu ‘yan abubuwa da ake a cikin harkar da sukan iya kauce layi kenan ko?
Da za ka haƙura in gaya maka.
Na haƙura.
Ai tambaya ta kai.
Na'am.
Abin da ya sa na ce ya cire maguzanci. Mutum ne ka je wancan gidan kai kaciya, ka je wancan gidan kai aiskin jinjiri, ka je wancan gidan, a can ɗin gidan ma larura ce ma ba wai ɓangaren wanzancin ba ne ba tukuna, amma sai aka neme ka sai ta ɓangaren wanzancin za a samu magani.
Na'am.
Sai ka je ka ebo larurar ka da tabarar ta wuce da ta bana da ta baɗi da za ta zo, ka tattara ka zuba musu, sai sun maka kaza, sai sun maka kaza, sai sun maka kaza.
Na'am. Subhanallah.
Alhalin su suna da wannan larura a gabansu, ga wata sabuwa ta zo musu.
Gaskiya babu tausayi.
Aka cire tausayi daga ciki, aka cire kushu'i, aka cire ƙana'a, aka cire imani, aka kawo son abin duniya da nuna wata barazana da wata hankufa aka zuba a ciki. Sai ka yi aiki, sai aka kawo wani abu aka baka. Abin da yasa zan ɗauko maka waccan magana na ce maka a cire maguzanci daga ciki.
Na'am.
Ai da aka baka kaɗan ɗin karɓi ka gode. Wanda ka tara cikin wannan halin baka san cikin halin da ka same shi ba.
Gaskiya ne wannan.
Idan ka gode wa Rabbul Izzati wal Jalal, Allah shi zai kawo mawadaci ganiyi sharkab ya jika ka jangab kai ma.
Kuma ka karɓa ka gode.
Ka kuma karɓa ka gode. So da haka sai ka ƙi wannan, sai ka ɗauko wata barazana ka saka a zuciyarka, sai ka ɗauko na ran imani kai in aka yi maka kaza sai ka yi kaza. Ma anta hu ayi waye kai.
Gaskiya ne wannan.
Ni ba a yi mana kaza, mu ba a yi mana kaza. In wallahi sai in kaza, wallahi sai in kaza, kaga ka higo da maguzanci cikin sana'arka.
Gaskiya ne wannan.
Amma sai aka zo sai kai aiki, baka ci a baka ko sisi ba. Sai aka ka sa dasta ka goge wannan ka mayar, ka sa dasta ka goge wannan ka ɗaure, ka sa dasta ka goge wannan ka ɗaure. Ana ta wasa da dariya da kai, aka ka naɗe ka buɗe alhuwa ka saka a zabira ka ja alhuwa ka rufe. Ka tashi za ka riji za ka ana cewa magaji to tsaya mana.
Gaskiya ne wannan.
Eh?
Gaskiya ne wannan.
Kai da kwarjini mai maka da kwarjini. Magaji ɗan tsaya mana, tsaya mana. Haka za a zo da abun a miƙo maka shi a ƙunshi ta riga. To godiya fa muke, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya musu kaza. Wannan Allah ya ji kan mahaifan, Allah ya musu kaza. Ya fa ajiye maka mota da makullinta. Kuma da kwarjinin ka za ka tafi.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma da ƙimar ka za a sake kirawo ka. Kuma duk ran da ka zo, tunda an maka wancan ka karɓa kana godiya, su ka bari da cewa inna lillahi ba ka, wallahi kaza na so in masa, na so in masa kaza.
Na'am.
Da ya tadda ni ne a matsi. To kan ka zo an matsa kai kuma daga gurin.
An tanadin duk me za a yi ma ko da aikin bai kai na baya da kai ba.
Eh wallahi kafin ko bai kai na baya da kai ba. Ba na manta na taɓa wanzanci na je gida. Na taɓa zuwa wani gida ne wanzanci.
Na'am.
An tafka ruwa an ɗauki. Mai gidan ya ce wallahi na Jallo ba da abin da zan baka. Na ce to ba na son kai kuma ka gaya wa kuwa. Sa yaro ya ɗauki mahin ɗina ya mun gaba da shi ya je ajiye mu. Muna ta wasa da dariya da jama'a, in taɓa wannan, taɓa wannan, taɓa wannan, taɓa wannan, wallahi na sirare na taho wani bai sani ba.
Subhanallah.
Da shekara ta zagayo zan wa 'ya'yansu kaciya. Sai aka kira ni. Kafin in je an so ƙafafun shanu da daɓuri.
An tanade ka. Subhanallah.
An sassara su. Kana ji ko?
Na'am.
An haɗa min dagwaje. An ka bari do Allah.
Kaga da ina nan ai da na raka ka.
Muka tafi aka bar wannan aka je aka so gayan biredi sunƙi sunƙi guda huɗu.
Subhanallah.
Aka isa aka dafa mun shinkafa da taliya, aka yi mata miya, aka sake sa mata nama ƙahi mai taunuwa da kwankwatsi. Kaga an samu biyu. Aka je aka kawo shayi plus guda. Obalti, Bombita, madara, Milo, wannan na gansa akan faranti a aji. Duk saboda ni. Ɗa bakwai aka bani na sha. Wallahi 35,000 aka bani.
Inna lillahi. Kaga alheri danƙo kamar yadda Bahaushe ke faɗa.
Shi auren na baya sadakin na gaba ne. Duk inda ka wurga baya in dai alheri ne ka tsince shi a gaba.
Gaskiya ne wannan.
Shari ne in ka wurga shi gaba. To gurin da ka wurga shi ya je ya ci ya dawo baya gurin da ka taso.
Ko baka je inda yake ba.
Eh, sai ya ci gaban da ka tura hin kuma sai ya zo ya ci baya.
Na.
Kai ne bayan dama da ka tura shi.
A ɓangare na wanzanci na Jallo Baban Shirwa, da me da me kuke amfani kayan wanzanci?
Allah taimake ka. Kayan wanzanci, a taka wanzanci kaya ya tara da yawa.
Na'am.
Ƙwarai kuwa. Na farko muna amfani da ƙaho.
Na'am.
Muna amfani da ƙaho. In ɗauko ma abin daga tushe.
Tushe abin da muke so kenan.
Eh, saboda su kaciya duk an san da su dama. To wani yanzu saboda zamani ya shiga, wasu guraren wasu mutanen ba su san muhimmancin ƙahon ba ma, ba yin sa suke ba, in aka ce za a yi musu gani suke cutar da su za a yi, ba su san ya to bari a ɗauko ƙahon.
Na'am.
Akwai ƙaho.
Na farko.
Kuma ƙaho ɗin nan da kake ganin sa iri biyu ne, iri uku ne.
Na'am.
Akwai ƙaho na saniya, ana ƙaho da shi. Akwai ƙaho na naman dawa, ana ƙaho da shi. Akwai ƙaimin zakara, ana ƙaho da shi.
Ya ƙaimin zakara.
Ƙaimin zakara wanda ka sani na ƙafarsa.
Na'am. Irin na gefe da yake fitowa ya tsiriri.
Eh, ana yin ƙaho da shi. Iyayen gidanmu wanzamai wanda suka shahara, suka girma a abin, suka zama su ne ƙashin gadon bayan abin. Sun sanar da mu wannan, sun nuna mana wannan, sun koyar da mu yadda ake.
Na ƙaimin zakara.
Na ƙaimin zakara, domin akwai inda ƙaho ba zai je ba, in ya je kuma ba zai kafu ba. To sai a ɗauko ƙaimin zakara. Yanzu akwai wani zakara da na gani bara, ana ce masa maja. In Allah da ƙaiminsa ya tsawon haka.
Gaskiya ne.
Domin ƙaiminsa guda biyu ne a gefe da gefe, in yana tafiya yan kamar cinya suke.
Subhanallah.
Kaga wannan za su yi ƙaho.
Ya riƙa sosai.
Ya riƙa ya ansa kira, za su yi ƙaho. To kafin majan ya zo, ai akwai zakara da muke magana sa gwado-gwado mu a Hausance.
Namijin zakara da ake magana.
Eh, kaman ba'aran zakara kenan na ba kaman yankin Nijar, cikin Nijar da kuma gefenta. Kajinsu da zakarinsu sun fi namu girma. Ana samun irin wayannan, ana yin amfani da su da dama ɓangaren ainihin wannan sana'a ta ƙaho.
Waccan sana'a ta ƙaho da ake. Na'am.
Kuma a yanke shi, a gyare shi, a goge shi, a yi masa mai kamar da kuma a sa ainihin bisilla ko allura irin zurmuƙu ɗin nan, a yi masa huda, a sa masa mai, kuma a yi aiki da shi kuma ya yiwu.
Na'am. Na'am.
Akwai guraren da ake amfani da shi wanda zai jawo ruwan gurin, domin misali, ɗauko mun larura take fitowa a nan gurin a hanci.
Na'am.
Sai ƙurji ya fito a hanci ya dinga ciwo, ya sa baki, hi ba zai matsu ba. Sai a zura shi, sai a fasa shi. Idan aka fasa shi, sai a zura shi, sai a fusgo wannan ƙwayar ciwon ta fito. An yi wanzanci da ƙahon ƙaimin zakara. Akwai larura wadda take fitowa a fata ido, kuma ƙaho ba zai je nan gurin ya zauna ba.
Kaga dai hanci. Na'am. Ai ƙaho ba zai hau nan ba.
Ƙaho ba zai je nan gurin ya zauna ba.
Na'am.
Ƙaho ba zai je nan gurin ya zauna ba. Ka gane? Akwai larurar da kuma take fitowa a ambaci ba kama suna da ka dai gane.
Na'am. Na'am.
Ƙaho ba
Kaga an yi ƙaho a nan guri.
Ƙaho ba zai je nan ya zauna ba.
Na'am.
Haka ne?
Sai a yi amfani da ƙaimin zakara. Wasu kuma suna amfani da ƙahon batsiya. Ƙahon batsiya siriri ne kuma dogo ne.
Ita ce ta naman daji.
Ta naman daji. Akan yanke shi, akan gyare shi, saboda akwai wanzamai da na gani a tafiyata da nai ta harkar harbi, na ga da ƙahonta suke amfani. Guraren da duk ƙahon ba zai shiga ba, shi wannan ɗin yana shiga.
Tunda siriri ne.
Siriri ne. Ka fahimce ni? Akwai aikin da aka taɓa ɗauka ta, ba zan taɓa mantawa ba. Akwai aikin da aka taɓa ɗauka ta. Larurar da na same ta ƙarƙashin harshe take. Ga ya kumbura, ya yi alamar ruwa, ya ma yi ruwan fari, ga ruwan fari kar haka, amma bai fashe ba. Sai na sa ɗan abin fashe na fashe shi, to ba ta inda za a matse shi ya fito. Wannan abin na zira na ja, na ji ɓut a ciki ya faɗo.
Subhanallah.
Allah sa ka fahimce ni.
Na gane.
To ajiye mun ƙaho. Muna amfani da ƙaho. Sai mu koma mu ɗauko maka asake irin na da.